Wannan mata ita ta bani izini in yi wannan labarin shekarar saboda abin da ya faru. Mijinta sun yi shekara kusan 20 da wani abu da shi. An ba ta yarinya a gidansu shekarar ta 2 daga wurin ‘yar uwarta, shekarar ta 2. Muna ganewa? Suna zaune shekara 2, wata rana sai mijin yana da kuɗi. Yarinyar nan ta girma a gidansu, a gabansu, tun daga nursery, ta yi primary school, ta yi secondary school, ta yi tertiary institution, ta gama. Da aka zo maganar aurenta, sai ya ce za ta aure, ya gaya wa matar cewa za ta aure driver. Ga ta kyakkyawa, amma sai ce driver sa zai ba. Sai matarsa ta ce, za ka yi ka ba driver, ga manema da yawa suna son ta, kaza kaza. Sai ta ga yarinyar bata damu ba. Sai ta kwantar wa maman da hankali, ta ce tunda ya ce yana son driver, a bar ta ta aure driver. Muna ganewa? A bar ta ta aure driver. Shikenan, ana nan ana nan, ranar zai je Dubai, sai suka je suka ɗauke shi suka kai shi airport. Sun kai shi airport, ta dawo za ta gyara gado ɗakinsa, kawai sai ta ga ya bar wayarsa ɗaya. Tana ɗaukar waya, of course za ta buɗe ta gani wani, ba ta buɗe wayarsa. Kun ga yadda Allah yake kama mutum? In ka ga dama ka sa lock ka rufe, in ka ga dama ka ɗaure shi da chain, in ka ga dama ka yi masa duk abin da za ka yi, da wallahi sai dai Allah bai tona maka asiri ba. Muna ganewa? Sai ta ɗauki waya, tana buɗewa sai ta ga wani miss call kusan 60 da wani abu. Sai ta duba text, ta sake gani, sai ta ga number wannan yarinyar da aka bata goyo. Yarinya tana ce, na je wurin likita, ina ta kiranka baka ɗauka ba. Na je wurin likita, likita ya ce wannan cikin da za a zubar shine ciki na shida, ba zai sake zubar min da ciki ba, ya ce sai na kawo 1.2 million ya zubar da ciki. Kun ga an yi aure da driver. Muna ganewa? Tana can da ya ta ɗauka sai tana ta kuka, wani irin kukan fitan hankali. Kuka, ki zama mai dabara, ba komai ake faɗa a social network ba. Ki gaya wa Allah al'amarin ki, shine mai wuta da aljanna. Wallahi, there is no situation without control. No situation without control. Matuƙar kin sa Allah, Allah zai isar miki. Muna ganewa? Ya da ta ɗauki waya ta dinga kuka, ta kira ni, wallahi kwana 3 tana kira na, kuka take, ba ta ce kwa komai. Ƙarshe a na uku sai na ce mata, ki je ki alwala da kukan, ki sujada, ki tawai Allah kuka kawai. Kar ki ce ko miki, sujada ki tawai Ubangiji kukan kawai. Ta tafi ta yi sujada, sai can sai ta ce mun zan iya magana. Sai ta bani wannan labarin goyon yarinyar da aka yi, har aka zo aka aure driver, aka gyara masa rayuwa, aka ba shi motoci, aka gyara gida. Sai na ce mata, idan zai dawo yaya ake yi? Ta ce min idan miji zai dawo, suturan da za ta sa ma sai ya gaya mata, abincin da za ta dafa ma sai ya faɗa mata take yi, komi sai ya gaya mata take yi. Sai na ce zaki, ta yi kururuwa, ta yi ihu. Ta ce ba zan yi ba. Na ce zaki. Ta ce, malama, idan mutumin nan ya da zan kashe shi da wuta da wuka lafiya. Na ce ni ban ce ki kashe shi ba, amma me yasa kika kira ni? Ta ce na kira ki don ina neman shawara ne, na kira ki don ina neman mafita. Na ce zan iya gaya miki mai daɗi, zan gaya miki mara daɗi. Kin yarda? Ta ce ta yarda. Na ce zaki abin da yake so. Saura kwana nawa ya dawo? Ta ce kwana 9. Sai na ce bayan wannan barin gaya miki komai ba sai ya dawo, amma ki abin da na ce. Ya zo zai dawo, ta ce gobe zai dawo. Ta ɗauko shi a airport, ta ce mun sun ɗauko shi a airport. Yaya dai? Sai ta ce mun ai yanzu ya ma fara cewa baki da lafiya ne, baki. Ta ce wala ba jin daɗi ne. Aka dawo gida, ta dafa abinci ta bashi. Washe gari da sassafe ta ce, malama, me zan faɗa? Sai na ce mata ki faɗa dukkan abin da kika gani a wannan wayan, amma abu ɗaya zaki canza. Yadda zaki shine, abu ne ya dame ni, ƙawata wacce, ta kira wani suna daban. Kun ga hikima? Ta kira wani suna daban, sai ta ce ƙawata ce wacce in gaya maka ta zo, abin da ya faru, ta zo sai ta zo kan mijinta a waya, ya yi ta ya ɗauki clerk. Kun ga wannan za ta canza abu biyu, da shekarun yarinya da aikin mutumin. Muna ganewa? Ta canza shekarun yarinya da aikin mutumin. Muna ganewa? Sai ta ce yana clerk, sai mijin ya ɗauki wannan yar da aka ba su shekara 5, sai aka ba shi kamar fa yadda aka ba mu wacce, kamar yadda aka ba mu wacce. Ta ba shi labari, sai ga labari iri ɗaya. Sai ta tsugunna a gaban shi, don haka na gaya mata. Ta tsugunna a gaban shi, sai ta ce masa, kai ɗan aljanna ne. Ta ce wallahi kai ɗan aljanna ne, an ba mu yarinya shekara 2, baka taɓa cin amanarta ba, baka taɓa mata komai ba, ka riƙe ta, ka goya ta, kowa ya ɗauka yarka ce, kaza kaza. Yana shiru, yana nan. Ta yi godiya, ta yi godiya, ta yi godiya. Ta ce min AC na ɗaki kawai, sai jinin shi ya fara jin jiri, jini ya 200 da wani abu. Aka yi rushing ɗin shi asibiti. Kun san Bahaushe yana cewa tsakanin mata da miji sai Allah, kun sani ko? Sai ta ɗauki waya, sai ta ce min, malama Juwairiya, kar fa ya mutu. Kun ga mata? Duk yanda kike kai da ɓacin rai, ba wai Son shi ba ne. Muna ganewa? Mace fa an ce a rana tana iya kalamai, ta fitar da kalamai a bakinta 18,000 ko dubu nawa? 18 ba? 18,000 ba? 18,000 tana iya fitar da magana saboda tsabagen magana irin namu. Kuna ganin Juwairiya, kun san dai na iya magana ai. Ko ba haka ba ne? Allah kuwa, duk wanda ya gani ya san na iya magana. Haka ne? Aka zo mata ta dinga kar fa ya mutu, na ce mata karki damu. Ta je ta dinga masa, tana ta lallaba shi, tana ta lallaba shi har ya zo ya warke, aka dawo gida. Bayan kusan sati 3 ya dawo gida, sai na ce to yanzu fara ɗaukan wayarsa. Yanzu fara ɗaukan bibi wayan. Sai ta ɗauka waya, sai ta ga yayi wa yarinyar text, yana ce mata dan girman Allah ki yafe min, na sani na bata ki. Amma dan Allah na roƙe ki, tunda Allah ya rufa mana asiri wannan abun bai fita ba. Dan Allah ki yafe min. Sai ta ce mata, sai ta ya ce mata zai bata ₦10 miliyan. Labarin nan da nake muku ya kai shekara 10 in ba ya fi ba. Ya ce zai bata 10 miliyan. Idan ya bata 10 miliyan, ya ce ta ja jari. Dan Allah ta yafe mishi kaza kaza, haka suka rabu. Mata miji ya zo ya dawo ya canza. Sai bayan kwana kaɗan sai ta ce mata to yanzu ya maganan kashe shi, ya kaza kaza. Ta ce malama ai ya wuce. Sai na ce mata to kin san abin da ya sa na miki haka? Ta ce a na farko na tara mutuncin ki ne da danginki. Haka ne? Na biyu, na tara mutuncin ƴaƴanki. Na uku, na tara mutuncin ƙanwanki a gaban wannan driver da aka bashi. Na ce na huɗu, na taimake ki kin zauna auren ki lafiya. Wallahi billahi a mata akwai matan da ba ta buɗe baki ta faɗa wani abu. Abin da nake so mu sani shine ba mu da wuta, ba mu da aljanna. Wani lokacin jaraba mutum, wani lokacin kuma nemesis ne daga kan iyaye ko wani dangi ne yake dawowa kanka. Masifan wannan zamanin akan wannan waya, wannan wayan akwai masifa da bala'i a ciki. Mu kiyaye wannan wayan. Kuma mata, addu'ar mu yayi karanci gaskiya. Addu'ar mu yayi karanci. Yanzu idan kika samu matsala of recent akan wannan wayan, still ki ɗauki abinci ki sa status, miji ya sa miki ring na ki sa status, an siya mota ki sa status, komai a status. Barayi suka zo gidanta suka sa face mask suka zauna. Eh mana, eh hajiya, kawo mana diamond ɗin da mijinki ya baki shekaran jiya birthday gift. Ta je ta ɗauko ta kawo, ga mask ga bindiga. Malama kawo mana kaza, duk komai. Ta ce musu kai, dan Allah ku yi haƙuri, amma ni ya kuka yi kasan komai da nake da shi? Suka ce social network, ba ke kike sa ba a Facebook, ki sa a Instagram ba, ki sa kaza kaza. Ai mu abokanan ki ne na Facebook. Ba shi ne ba? Kin je gidan mutane wai ki ɗauka wai social media shi zaki baza auren ki a ciki. Ba wannan masifa ba ne? To don girman Allah mu yi haƙuri, mu yi wa 'ya'yanmu training, mu taimake su.